إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Lahadi 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Fatir. Jiya mun tsaya aya ta 17, yau za mu tashi aya ta 18, wala taziru waziratu wizra ukhra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, laihin wata rai ba zai shafi wata rai ba a ranar lahira. Cikin adalcin Allah in ya zo hukunci, laifin da wani ya yi ba zai shafi wani ba. Ba za a ce baba ne ne ya kama mai ba, ko ɗa ne ne ya kama mai, ko mata ta ce ta kama mai. Wannan kuma faɗakarwa ce da tsoratarwa da kowa ya yi ta kai ne. Kakka yadda matarka ta jefa ka cikin aikin da zai kai ka wuta, in an je lahira babu ruwanta da kai. Kakki yadda mijinki ya jefa ki ga abin da zai kai ki wuta, in an je lahira ba ruwan shi da ke. Kakka yadda ɗanka ya kai ka laifin da zai jefa ka wuta, an je lahira ba ruwan shi da kai. Kai ma kakka yadda mahaifanka su kai ka abin da zai kai ka wuta, in an je lahira babu ruwansu da kai. An yadda ka yi musu ladabi, ka yi musu biyayya, ka yi musu da'a, amma ba a yadda su sa ka ga sabon Allah ka yadda ka yi musu da'a ba. In ka je lahira da kai da su za su ce ba su san ka ba, ba su suka sa ka ba. Allah ya ce wa in tada'u muthqalatun ila himliha, idan wata rai da ta yo lodin kayan laifi, da ce muthqalatun, ta yo lodin kayan laifi, ta kira ila himliha zuwa ga lodinta cewa a rage mata, la yuhmal minhu shay'un, babu abin da za a rage mata ciki, walau kana za qurba, ko wanda ta kira ya rage mata lodin nan makusancinta ne. Haka idan uba ya ɗauko kayan lodi masu nauyi ranar lahira, zunuban mutane ne da alhakin mutane ya ɗauko domin ya biya ma ɗanai school fees, domin ya biya ma ɗanai kuɗin makaranta, domin ya wa ɗanai tufafi, domin ya samu abinci ya kawo, domin ya ɗaɗaɗa ma ɗan shi rai. Ranar lahira in ya kira ɗan nan nashi ya zo ya kama mai, zai ce ko alama ban san ka ba, ba mu yi haka da kai ba. In miji ya ɗauko kayan nauyi ya nan a duniya domin ya faranta ma mata tai, domin ya sai mata zinari, domin ya sai mata kaza, in an je lahira za ta ce san bata san da wannan ba. In ɗa ya ɗauko domin ya daɗaɗa ma mahaifa nai, ranar lahira ba za su nuna sun san juna ba. Shine wa in tada'u muthqalatun ila himliha, idan wata rai da ta ɗauko kayan nauyi ta nemi ceto, ta nemi agaji zuwa kayan da ta ɗauko, la yuhmal minhu shay'un, babu abin da za a ɗauka daga wayannan kayan na laifi da ta ɗauko, walau kana za qurba, ko da makusanci ne ta nemi, saboda kusancin su da shi a duniya ya rage mata, ba zai rage mata ba. Imamul Qurtubi a cikin tafsiri ne Ya kawo wani athar daga Fudail bin Iyad, tabi'in nan da aka sani da gudun duniya. Sai ce hiyal mar'atu, wannan aya tana magana game da mata ce, talqa waladaha fataqulu, wadda za ta haɗuwa da ɗanta ranar alkiyama, sai ta ce mai, watan matar ta ɗauko kayan nauyi, kayan sabo, kila ma don ta faranta ma ran ɗan rai ne, kila ma don ta biya mai school fees ne, kila ma don ta bashi abinci ne, kila ma don ta yi mai aure ne ko ta fidda shi cikin kunya. In ta haɗu da shi, fataqulu, sai ta ce ya waladi, ya kai ɗana, alam yakun batani laka wi'a'un, cikina bai zama salka gare ka ba, watan cikin cikina kan rayu wata 9. Alam yakun thadayi laka siqa'un, nono na bai zama maka abin sha ba, ka sha shekara 2 kana shan nono na. Alam yakun hijri laka wita'un, cinyoyina ba su zama ma abin taki ba, haka nake zamne ka dinga taka cinyoyina da ka tattaruna ko ka zamna ciki kana wasa. Fa yaqulu bala, ya ce haka ne, duk an yi haka, ya ummahu, ya ke mahaifiyata, duk an yi haka. Fata qulu, sai ta ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, qad athqalatni dhunubi, ga zunubaina sun yi min yawa, sun yi min nauyi, fahmil anni minha dhanban wahidan, ka rage min zunubi ɗaya cikin su. Fa yaqulu, sai ya ce ilaiki anni, ta hiki bani wuri, ya umma, ya ke mahaifiyata, fa inna dhanbi anki mashgulun, fa inni bi dhanbi anki mashgulun, zunubaina sun shagaltar da ni da ke, ni ma ina da zunubaina da suka dame ni. Don haka ga iyakar kusanci ɗa da mahaifiya za su yi haka ranar alkiyama, ta ce na yi ma kaza, na yi ma kaza, baya inkarin komai, duk kin yi. Ta ce to ka rage min zunubi ɗaya cikin waɗannan zunuban, ya ce a'a, ta ki bani wuri, ni ma zunubai na su yi min yawa. Don kada ka yarda wani abokinka don jin kunya ta yi, wani mai gidanka, wani yaronka, wani ɗan uwanka, ƙaninka, mahaifinka, abokinka, ya sa mijinki ko matarka su sa ka kwashi haƙƙin mutane a nan duniya. In kuka je lahira za su ce san ba su san da wannan ba, ba su suka sa ka ba, kamar da shaidan zai ce shi ba shi ya sa ka ba. To haka duk wanda ya jefa ka akan shi kai sabon Allah zai ce bai san da kai ba. Don haka wa in tada'u muthqalatun ila himliha, in wata rai da ta ɗauko kayan nauyi ta kira a rage mata wa'annan kayan, la yu'mal minhu shay'un, babu abin da za a ɗauka daga gare ta, walau kana za qurba, ko da makusancinta ne ta roƙa ya rage mata. Sai Allah ya ce ma annabi inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, sani kai kadai kana gargaɗin waɗanda suka jin tsoron ubangijinsu ne bil ghaibi. Malamai sun yi mai fassara biyu. Na farko bil gaibi, wanda aka gaya ma ubangijin ba su gane ba, da gaibu sun yadda da shi, su ne duk muminai. Duk nan babu wanda ya taba ganin Allah, duk muminai ba wanda ya taba ganin Allah, amma ya yadda akwai Allah. Mutum bai taba ganin Allah ba ya sa ɗanai bawan Allah, in ya shiga musiba ya kira Allah, ya tashi ya yi sallah saboda Allah, ya yi azumi saboda Allah, da tsakar dare babu mai ganin ne ya tashi yana roƙon Allah, ya ba da abi ne yana so ne saboda Allah. Shine alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, wa'anda suke jin tsoron ubangijinsu bil ghaibi, a ɓoye ba su ga ubangijinsu ba, a fake, amma sun yi imani da akwai shi, an gaya musu sun yadda. Kamar yadda nake gaya muku, wannan babban abin da ake buƙata a nanata a wannan zamani da ake ta saka ma mutane shubuhohi ta intanet, ta social media, ta cewa akwai Allah, ta cewa akwai wani gaibu, ta cewa akwai mala'iku, akwai azabar kabari, akwai ni'imar kabari, akwai rayuwa a barzahu, akwai rayuwa tashi alkiyama. Shi kuma Allah yana yabon ashe waɗanda ɗaya ka jin wa'azi waɗanda suka yadda da wannan gaibu ne. Inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, sani kadai kana gargaɗi waɗanda kawai gargaɗinka ke amfani gare su, su ne waɗanda suka yi imani da ubangijinsu kuma a gaibu ne, ba su gane ba kuma sun yarda da shi. Don haka wannan abin da kake bisa na ka yarda da akwai Allah baka taba ganin shi ba, ka yarda akwai mala'iku baka taba ganin su ba, ka yarda akwai wuta da aljanna baka taba ganin ta ba, ka yarda akwai duk abubuwan da ake baka labari na gaibu, wannan kawai siffa ce ta yabo. Ashe wannan abin ya cincin da shi ka cincinci kai imani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gargaɗi ga irin kuɗai ne, watan ku kaɗai ke ansa gargaɗi ne, amma gargaɗi ne kafatan linnasi bashiran wa nadhiran, ya haɗe dukkanin jama'a. Amma waɗanda ka amfani da wa'azin da annabi ke yi da abin da ake karanta Qur'ani da shi, shine allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, wanda suka yi imani da ubangijin su ga ya kuma ya faku ya boyu, ba su gan shi ba, ba su cewa su materialist ne, sai abin da suka gani suka yadda da shi. Duk abin da ba su gani ba su yadda da shi ba, su ba haka suke ba. Duk da babu wanda a haka nan, sai dai masu iddi'a'in haka nan. Duk wanda ake ba labari a cikin wasu textbook yana yadda, shi ma an ba shi labari abin da bai gani ba, Ya yadda. Kowa ya yi imani da littafi, ko ka yi imani da littafin Allah ko ka yi imani da textbook, ko wani ɗaya biyu ɗaya sai ka yi imani da shi, amma dai sai an gaya ma abin da baka gani ba kuma ka ce eh haka ne, kuma ka yi magana da shi akan an faɗa maka a cikin wani littafi yake. Kaga wanda ya imani da Qur'ani ya samu babban rabo, ya rabauta, ya zan sirrin siffofin masu imani waɗanda su gargaɗi da wa'azi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani. Fassara ta biyu, inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Sani kadai kana gargaɗi ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake, wanda idan baya cikin mutane yana daga shi si kadai yana ganin babu mai gani ne. Idan ya keɓantu da sabon Allah zai ji tsoron Allah. Idan ya faku babu mai gani ne ya ga wani abu na sabon Allah to zai gudane shi. Ba wanda ke jin tsoron Allah cikin jama'a ɗaya ba, wannan ya kasance yana yi don jama'a su gani su yaba. Don haka ita ma wannan wata siffa ce ta ƙwarai. Don shi Allah da ya yi magana a farauta a lokacin aikin hajji ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah da ya haranta ma muminai yin farauta suna lokacin aikin hajji. Farauta abu ne mai wahala, sai an tafi daji an nema, wata ran a samu, wata ran ba a samu ba. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah zai jarabce ku da wani abu na farauta. Tun yanzu an hana farauta ana aikin hajji. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, wanda yake zai dinga zuwa abin farauta ya taba hannunka ya taba mashinka. Kai da kake nema ne sai ya zo kawai ya taba hannunka ya gani cewa sai saboda me liya alama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, domin Allah ya san wanda ka jin tsoro ne a fake. Yanzu ba sai ka tafi, ya zo kana iya murƙushe shi kawai ka kama abin farauta, zai Allah ya jarabe ka. To Allah yana jarabtar muminai haka da yawa, sai kasance wani abu na haramun da kake gudu sai ya dinga biyowa hannunka, ya dinga biyowa ƙarƙashin ka, ya dinga iske ka gida, ya dinga. To wannan Allah zai san cin kana jin tsoro ne a fake ko kuma kana cikin waɗanda gabaki kake jin tsoro ne ko cikin jama'a kake jin tsoro ne. Don haka sai Allah yayyabi masu irin jin tsoron Allah idan suna fake su ɗai. Allah ya ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Sani kadai kai kana mai gargaɗi ne ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake. Don shi da Farazdaq ya shiga inda Imamu Ahmad, na sha maimaita muku wannan baitin, sai Imamu Ahmad ya ce kai ne Farazdaq mawaki? Eh, imin waƙa. Sai ya ce idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu inna Allaha la yaghfalu sa'atan wala ma yakhfa anin nasi anhu yagibu. Sai karanta mai Imamu Ahmad wannan baitukan ya ce idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul, idan wata rana kaga kai ɗaya kake a wuri, wata rana kai ɗaya kake, kada ka ce khalautu, kada ka ce ni ɗaya nake, walakin qul alayya raqibu, sai dai ka ce ar-raqibu mai tsananin gani da muraqaba da lura yana nan tare da ni. Saboda me? Inna Allah la yaghfalu sa'atan, shi Allah ko da kyaftawa gira baya rafkanuwa, baya kasancewa bai san da kai ba, bai ga inda kake ba. Wa ma la yakhfa anin nasi anhu yagibu, haka abubuwan nan da suke fakuwa ga mutane ba su boyuwa ga Allah. Sai Imamu Ahmad ya gaya mai haka, shi mawaki ne, ya gaya ma Imamu Ahmad shi Farazdaq ya saba waƙa irin ta zambo, waƙa irin ta, amma da ya zo inda babban malami sai karanta mai wa'annan baitukan na wa'azi. Sai Imamu Ahmad ya shige ɗaki ya dinga karanta su yana kuka, ya dinga karanta su yana kuka, saboda ya ji wa'azin ya shigai cewa duk inda kake kasancewa Allah yana ganin ka, Allah yana muraqabarka. Shine Allah yake cewa inna ma tunzirul ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, ka san kawai kai kana faɗakarwa ne, kana gargaɗi ne ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Ji don haka sallah tana zuwa tare da wanda ya ji tsoron Allah a fake, domin sallah amana ce. Wanda ke iya sallah biyar a yini ya ji tsoron Allah a fake. Kana iya ka ƙetowa al'asar babu wanda ya gane, kana iya ka fitowa magariba babu wanda ya gane, bale in masallatai uku ko huɗu a unguwarku kawai kowanne sai ka nuna kamar wani ka tafi, kuma babu mai iya ma tambayar ka yanzu. In dai kana fitowa masallaci ana ganin ka, babu mai sa ma ido ya ce ya ƙina ya so biyar ka fito ko so nawa ka fito. Kaga jin tsoron Allah shi ke sa ka kiyaye sallah. Ka je nan masallaci an gama, ka yi wancan masallaci an gama, ka dawo gida ka yi abin ka kai ɗai.
Ko ka tsaya wani waje ka yi abin ka kai ɗai. In ka fita gidan ka ce ka yi masallaci, aka gama sallah ka tsaya firar ka dawo a gida, babu mai sanin cewa masallaci ka je ko ba masallaci ka je ba, ka yi sallah ko ba ka yi sallah ba. Don haka kiyaye salloli biyar a cikin lokaci, kiyaye salloli biyar a cikin jam'i, kiyaye salloli biyar a yi su, yana nuna cewa kana jin tsoron Allah a fake. Shine wa aqamus sala, suka tsaida da sallah. To in su yaka ba kowa suka yi ba, suka yi wa kansu suka yi ma. Domin wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Duk wanda ya bide ya tsarkake kai ne da tsoron Allah da tsaida da sallah, to kai ne ne ya tsarkake. Duk wanda ya nemi tsarkakuwa, kai ne ne ya tsarkake. Kai za ka samu wannan fa'idar. Jiya da wannan ayat ta fara wala taziru waziratu wizra ukhra, ta kare fa inna ma yatazakka li nafsihi wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi wa ila Allahil masir. Ka sani. Masha Allah. To bismillah. Bismillah, an ce wasu za su musulunta. Ku ne kuka zo za ku musulunta? Masha Allah. Ba wani ina guda ku uku ne ko? Su huɗu. Har wannan yaron tsaya nan tare da su. Dan uwansu ne ko? Tsaya nan tare da su. So nan ya zo nan ya tsaya. Ba wani ya tilasta ku ku musulunta? Tsoro aka baku za ku musulunta? Wani abu aka kwadaita muku za a baku? Kawai ku kuke so ku musulunta? Duk ku uku haka ne? To in ni faɗi sai a yi guda guda, sai ki maimaita, sai ke, sai ke, sannan sai in dawo gare ka. Duk abin ni faɗi sai ku maimaita. I kusa ga microphone. Ce la ilaha illallah.
La ilaha Illallah.
Ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu anna Muhammadu abduhu Wa rasuluhu.
Ma'ana abin da ke ce kin yadda ba abin da ya cancanta a bauta mana gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Ba a bautar kowa. A da kafin yanzu wani addini kike kafin yanzu?
Krista.
Kirista yake. Yanzu kin yadda ba a bauta Annabi Isa, ba a bauta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda ake bauta? Kin shaida Annabi Muhammad Manzon Allah ne? To masha Allah, kin musulunta. Allah ya sa musulunci. Sai ta biyu ta yi kusa. Ke ma idan faɗi sai ki maimaita. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
Ma'ana abin da ke ce kin yadda ba abin da kin shaida kin yadda ba abin da ya cancanta abota ba da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka?
Na yadda.
Ke ma addinin Kirista ke kafin yanzu?
Na bar aikin Kirista.
Masha Allah. Kin yadda ba wanda ya cancanta abota ba da gaskiya sai Allah ko? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. To ke ma kin musulunta. Allah ya kai musulunci. Ke ma in faɗi sai ki maimaita. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
Ke ma abin da ke faɗi kin yadda kin shaida ba abin da ya cancanta abota ba da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Kin yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne ko? To ke ma kin musulunta. Allah ya kyautata musulunci ki. Mi suna ki? Ku zaɓi suna. Mi suna kin zaɓa? Kin zaɓi Maryam? To masha Allah, kin zaɓi babban suna. Ke ba wani suna kika zaɓa?
Aisha.
Aisha, masha Allah, ke ma kin zaɓi babban suna. Ke fa? Maryam, Maryam biyu, Aisha guda, masha Allah. Allah ya sa albarka. Sai kai. In ni faɗi sai ka maimaita. Ashhadu Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
Ashhadu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
abduhu wa rasuluhu.
abduhu Wa rasuluhu.
Abinda ka ce kai ma ka shaida ba abin da ya cancanta a bauta mana gaskiya sai Allah. Ka yadda da haka? Ka yadda da Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Masha Allah, sallallahu alaihi wasallam. A cikin ya yi kyau, ka yi kyau, ka kyauta, kuma musulunci ka yi kyau, kuma ya fi nau kyau. Da aka ce Annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar da ku akan musulunci. Wani suna ka zaba?
Abdul.
Abdul, Abdullah, Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdul?
Abdurrahman.
Abdurrahman. To Abdurrahman yana cikin suna da Allah ya fi so. Allah ya yi musulunci ko albarka. Daga yanzu za ku ka shekarar ka nawa kai? Shekarar ka nawa?
14.
14 ko? To daga yanzu za ku kame baki har zuwa rana ta faɗi, sannan ku ci abinci. Sannan kuma za a koya muku yadda za ku yi wanka da za ku yi sallah insha Allah. Allah ya yi musulunci ko albarka.
Ok, to za mu magana daga baya insha Allah, insha Allah, masha Allah. To Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Za mu magana daga baya insha Allah. Ok, to yayi kyau. Allah ya sa albarka. Allah ya ce wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Duk wanda ya biɗi rayuwa ta tsarkaka, yana buƙatar tsarkake ta ne kawai ga kai ne. Don haka kowa kai ne ya kawa ibada, kowa kai ne ya kawa bauta, kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kyautata tsakani ne da Allah. Abin da ka yi tsakaninka da Allah shi kaɗai kake samu ya tsira da shi, shi kake samu ka tsira da shi. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Duk wanda ya nemi tsarkakuwa yana neman tsarkakuwa ne ga kai ne. Wa ila Allahil masir, zuwa ga Allah ne makoma take. Don haka sai kowa ya yi ƙoƙari ya kyauta. Wa ma yastawi al'ama.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Makaho da mai gani ba za su yi daidai ba. Wa ma yastawi al'ama wal basir, makaho da mai gani ba za su yi daidai ba. Makauta nan shine kau da ido daga dokokin Allah, kau da ido daga tauhidi. Wa ma yastawi al'ama wal basiru, da makaho da mai gani ba za su yi daidai ba. Wala zulumatu wala nur, haka duhu da haske ba za su yi daidai ba. Duhu shi ne kafirci, haske kuma shi ne musulunci, haka ba za a haɗa ba. Wala zillu wala harur, haka inuwa da zafin rana ba za su haɗu ba. Wannan inuwa ita ce aljanna, zafin rana shi ne wuta. Wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Masu rai su ne muminai, ba za su haɗu da matattu ba. Inna Allah yusmi'u man yasha'u. Allah shi ke jiyar da waɗanda ya ga dama. Ga Yesu ya jiyar da waɗannan mutane, babu wanda ya gayyato su amma su zo su musulunta. Inna Allah yusmi'u man yasha'u. Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Kai ba za ka iya jiyar da waɗanda a cikin kabari ba. Za ka shari'a ta Allah ce. Kana zaune sai Allah ya koro wani kawai ya shirya, shi ya shirya da shi, shi ya fahimtar da shi. Don haka shari'a ta Allah ce, sai mu yi ta roƙon Allah shari'a ko da yaushe. Mutum huɗu da gani alama kila 'yan gida guda ne, abin da ban tambaye su ba gaba ɗaya Allah ya sa musulunci zuciyarsu sun shirya, kila kuma 'yan gida daban-daban ne, amma dai Allah ya sa son musulunci cikin zukatansu lokaci ɗaya sun zo. Don haka inna Allah yusmi'u man yasha'u, Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama irin ji na fahimta. Wama anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka jiyar da wa'anda a cikin kabari ba. In anta illa nadhir, kai ba kasance ba face mai gargaɗi. Don haka kowane mu ta gode ma Allah da ya musulunta, da Allah ya jiyar da shi. Allah ya jiyar da mu wannan abin ya sa muka musulunta. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan haka. Wa'anda kuma ba su musulunta ba, mu ne musu addu'a Allah ya sa su musulunta, Allah ya jiyar da su irin wannan abin da ya ce shi yake jiyar da wanda ya ga dama. Don haka Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basiru, ba za su daidaitu ba makaho da mai gani. Jiya da Allah ke siffanta wanda ya yi imani da wanda bai imani da makaho da mai gani, cewa Duk da yana da ido, amma saboda bai yarda da abin da Allah ya faɗi ba, saboda bai yi imani da Allah ba, saboda bai samu irin abin da muka samu ba a nan, ya kasance makaho, idon ba su yi mai amfani ba. Mu yanzu Allah ya ba mu idon na imani, mun yi imani, ido ya yi da amfani. A kuzan basir wala zulumatu, haka duhun dare ko duhun dare, wala nur, su ma ba za a haɗa su da haske ba. Haske na musulunci, na shiriya, wanda Allah ya aza mu bisa, muna sallah, muna azumi, muna karatun Qur'ani, mun shaida ba wanda ya cancanta abota mu da gaskiya sai Allah. Allah, muna tawassuli da waɗannan abubuwa, Allah ka yafe mu da zunubanmu, Allah ka karɓa mu da inda ba mu iya ba, Allah ka iya mu da. Wala dhillu wala harur, haka inuwa ba za ta haɗu da zafin rana ba. Da haka malamai suka ce da ana kinaya da wuta da aljanna. Wa ma yastawil ahya'u, ai masu rayayyu ba za a haɗa su ba, wal amwat, da matattu. Duk wanda bai samu fa'ida daga wannan ilmin na addini ba, bai samu fa'ida daga imani daga littafin Allah ba, to matacce yake. Inna Allah yusmi'u man yasha'u. Amma musan Allah shi ke jiyar da wanda ya ga dama ya fahimta. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka jiyar da wanda a cikin kabari ba. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi cikin tafsiri ne yake cewa ya qulu ta'ala, Allah yana cewa kama la yastawi hadhihi al-ashya, kamar yadda wa'annan abubuwan ba za su daidaita ba, al-mutabayina, masu bambanci, al-mukhtalifa, masu saɓani, kal a'ma wal basir, kamar makaho da mai gani, la yastawiyani, ba su haɗuwa, bal bainahuma farqun wa baunun kathirun, tsakanin su akwai bambanci mai yawa. Wa kama la yastawi dhulumatu wala nur, kamar yadda dufan dare ba za su daidaitu da haske ba, wala dhillu wala harur, kamar yadda inuwa ba za ta kamantu da zafin rana ba. Kadhalika la yastawi al-ahya'u wala al-amwat, hakanan wa kadhalika la yastawi al-ahya'u wala al-amwat, kama haka rayayyu ba za su katantu da matattu ba. Wa hadha mathalun darabahu Allahu lil mu'minina, wannan misali ne da Allah ya buga ga muminai. Wa humul ahya'u, muminai su ne rayayyu, walil kafirina, kuma ya buga misali da kafirai, wa humul amwatu, su ne matattu. Ka qaulihi ta'ala, kamar cewar da Allah ta'ala yayi, afaman kana maitan fa ahyaynahu, yanzu kana ganin wanda da matacce ne muka rayar da shi. Yanzu ji wa'annan mutanen da matattu ne Allah ya rayar da su. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sa waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sanya mishi haske da yake tafiya da shi cikin mutane, haske na musulunci. Kamar mathaluhu fi zulumati, yanzu ana hada shi da wanda iri ne yana can cikin duhoi. Yanzu waɗanda suka baro a cikin wancan addinin fa suna can cikin duhoi. Laisa bi kharijin minha, wasunsu ba za su taɓa hita daga ciki ba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce mathalul fariqaini, misalin hanyar guda biyu, kal a'ma, kaman makaho ne, wal asammi, da bebe, wal basiri, da mai ji, was sami'i, da mai gani, wal basiri, da mai gani, kal a'ma wal asammi, kaman makaho ne da kurma, wal basiri, da mai gani, was sami'i, da mai ji. Ba za a haɗa makaho da mai gani ba, ba za a haɗa kurma da mai ji ba. Hal yastawiyani mathala, Allah ya ce shi yanzu wa'annan biyu suna haɗuwa a misali? Ibn Kathir ya ce fal mu'minu sami'un basirun fi nurin yamshi, mumini mai ji ne, mai gani, kuma mai tafiya cikin haske, ala siratin mustaqimin, bisa hanya daidaitatta, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, hatta yastaqirra bihi al halu fil jannati, har hali ne ya tabbata a cikin aljannu ko cikin aljannai, cikin aljanna, zati zilali wal uyun, ma'abuciwa inuwa da kuma mabubbugai na ruwa. Wal kafiru a'ma wa asam, kafiri makaho ne kuma kurma ne, fi zulumatin, a cikin dufan dare, yamshi, yake tafiya, la khuruja lahu minha, baya da mafita daga cikin wannan duhu, bal huwa yatihu fi gayyihi, yana ɓace cikin rashin sani ne, wa balalihi, da ɓata ta, fi duniya wal akhirah, a cikin duniya da lahira, hatta yafdi bihi dhalika ila al harur, har wannan ya kai shi zuwa ga zafin rana, wasamumi wal hamim, da ƙuna da zafi. Haka da Ibn Kathir ya tafassara wa'annan ayoyin wanda ke nuna cewa wa'annan misalan an buga su ne ga mumini da kafiri. Don haka babban ni'ima ita ce ya kasance Allah ya yi ka mumini. In Allah ya yi ka mumini, kai ne mai gani. In Allah ya yi ka mumini, kai ne mai ji, kai ne wanda ke cikin haske, Kai ne wanda yake cikin inuwa, kai ne wanda yake kake raye. Allah, mun gode maka da wannan ni'imar da ka yi muna, mun gode Allah, ka ƙara muna. Sai Allah ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai baka iya jiyar da waɗanda a cikin kabari. Yanzu waɗanda a cikin kabari ko an kira su ba su ji. Mun karanta jiya, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba su jin kiran ku. Malamai suna da saɓani, waɗanda a cikin kabari suna ji ji da bai musu amfani ko kuma ba su ji gaba ɗaya. Akwai malaman da ke ganin ba su ji gaba ɗaya. Saboda me? Saboda wannan ayat, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai baka jiyar da wanda a cikin kaburra. Akwai waccan ayat, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ko kun kira su ba su jin kiranku. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ba su ji ji wanda ke yin amfani, amma in don ji wasu nassosa sun tabbatar da suna ji. Daga cikin nassosan da suka tabbatar da suna ji akwai abin da ya tabbata na yaƙin Badar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kira bayan an turbuɗe su Abu Jahali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen kabarin su cikin kalib da aka jefa su cikin wannan rijiyar ta Badar da aka jefa su. Sai ya ce ya Utubatu ibn Rabi'a, ya kai Utubatu ibn Rabi'a, ya Shaybatu ibn Rabi'a, ya kai Shaybatu ibn Rabi'a, ya Aba Jahal ibn Hisham, ya Aba Jahal ibn Hisham, ya kai Aba Jahal ibn Hisham, ya fulan, ya fulan, ya kai wani, ya kai wani, ayasurrukum annakum ata'tumullaha wa rasulahu? Yanzu ya faranta muku rai da kun bi Allah da manzon shi, wato kun yi da kun sani, kun so a ce kun bi Allah da manzon shi. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, haƙiƙa mu mun samu abin da Ubangijinmu yayi muna alƙawali gaskiya ne. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ya ku su Utuba, ya ku su Rabi'a, ya ku su Abu Jahali, kun samu abin da ubangijin ku ya muku alƙawali na azaba gaskiya ne? Qala fa qala Umaru, sai Umar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma tukallimu ajsadan, ma tukallimu illa ajsadan la arwaha laha, ba fa kowa kake wa magana ba sai jikunkuna ne waɗanda ba su da rai, matattu ne kake wa magana fa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rance da wanda rayuwar Annabi Muhammadu take ga hannun shi, ma antum bi asma'a mimma aqulu minhum, ku ba ku fi su jin abin da nake faɗi ba. Kaga wannan ya tabbatar da cewa suna me? Suna ji, kuma ga su matattu an jefa su a cikin rijiya. Wannan hadisi yana da hanyoyi daban-daban wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi. Akwai hadisi na biyu da yake tabbatar da haka, shi mana cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda hadisin Anas bin Malik, Allah ya yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal abda idza wudi'a fi qabrihi, idan aka saka bawa a cikin kabari ne, wa tawalla wa dhahaba ashabuhu, kuma sahabbai ne, mutane ne suka juya suka tafi, innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, yana jin takawar takalminsu sun inda suke tafiya suna komawa. Atahu malakani fa aqadahu, sai mala'iku biyu su zo su zaunar da shi. Wata lokacin da aka zaunar da shi yana jin tafiyar takalmi na waɗanda suka kawo shi. Kaga wannan ya nuna cewa wanda a cikin kabari yana me? Yana ji, amma ji ne wanda baya amfani. A wata riwaya ya zo da innal abda idza wudi'a fi qabrihi, haƙiƙa bawa idan aka sa shi cikin kabari ne, wa tawalla anhu ashabuhu, mutane ne, abokai ne waɗanda suka kawo shi suka juya, wa innahu la yasma'u qara'ani alihim, yana jin tafiyar takalminsu. Kaga kenan na cikin kabari yana ji, akwai wasu abubuwa da shari'a ta tabbatar da yana ji. Abu na gaba na dalilin masu cewa yana ji, hadisin da in Annabi sassa ya koyar da in an je makabarta a ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, ce a yi musu sallama a ce amince Allah ya tabbata gare ku ya gidan mutane muminai, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, mu ma insha Allahu muna nan za mu riske ku, ila gairi zalika min al ahadith, da wasu hadisai da su irin wa'annan. Ya zo cikin Sahih Muslim daga Amr bin al-As, daga gare shi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mawqufan, yana cewa lokacin da yana cikin rashin lafiyar rasuwa yake cewa sai yayi kuka, bayan yayi kuka buka an tawilan, yayi kuka mai tsawo, wa hawwala wajhahu ila aljidari, sai juya fuska ta zuwa ga bango. Faqala, sai ya ce idza dafantumuni, idan kuka binne ni, kuka turbuɗe ni bayan na mutu, fashunnu alayya turaba shannan, ku zuba mini ƙasa zubawa, thumma aqimu haula qabri qadara ma tunharu jazurun, sannan ku tsaya inda kabari na gwargwadon abin da aka yanke raƙumi, wa yuqsamu lahmuha, a raba naman raƙumin, hatta asta'anisu bikum, har in cire kewa da ku, wa anzuru madha Uraji'u bihi rusula rabbi, sai in gani cewa menene manzannin Ubangiji na zan gaya musu, wato waɗanda za su zo su tambaye ni, tunda sai kun juya suke tahowa, kun juya ina jin tafiyar takalminku, to lokacin da kuke wajen kabari na kuna mai addu'a sai in ɗebe kewa da ku kuma in ƙarfafu wajen ansa tambaya. Tunda cikin abin da ake faɗa ma, cikin abin da ake addu'a, ana addu'a Allah ya tabbatar da shi wajen tambaya. Kuna juyawa za a tambaya ta. Imamun Nawawi cikin sharhin Sahih Muslim bayan ya kawo wannan asar, ya kawo wannan hadisi mauqufi daga Amr bin al-As, sai ya ce wa fihi, cikin wannan hadisin ana fahimtar annal mayyita, cewa mamaci yasma'u, yana ji ina idin min haulil qabri, yana ji a gehen kabari wayanda a kusa da shi. Wannan mazhabar ita Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ƙarfafa da Ibn al-Qayyim da wasu da yawa da cikin malamai, cewa wanda a cikin kabari yana ji jin da bai amfani, ko kun kira su ba su jin ku jin da ke musu amfani. Sai Allah ya ce ko da sun jiya ma, tunda akwai masu ji to ba su iya ansa muku. Don haka an je aka yi musu addu'a suna ji. In an je, wasu malamai suka ce a wasu halu ne keɓantattu suke ji, kamar irin halin da annabi yawa mutanen Badar magana, kamar an je ai musu sallama, kamar an je an wa annabi sallallahu salatu ko ai mai sallama, irin wa'annan suke ji. Ala kulli halin dai suna ji, masaba ce mai ƙarfi tabbatatta, amma ji ne wanda ba zai amfani ba, domin ba za su iya ansawa ba, ba za su iya maka maganin komai ba. Sannan ko abin ƙwarai ka yi musu addu'a ba su iya ansa ma, ka gane cewa sun ji ka. Shine ma'anar Allah ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai baka iya jiyar da waɗanda a cikin kabari jiyawa ya amfane su. Mai wa'azi ba zai tafi makabarta ba ya ce ya zo wa'azi ne, ya zo kiran su, ya zo ya yi musu da'awa, ko ya zo ya ba su wani labarin abin da ke aukuwa duniya, irin wannan ba su ji. In anta illa nadhir, kai ba kasance ba face mai gargaɗi ne. Ka kira mutane, ka yi musu gargaɗi, ka kira su zuwa ga Allah, ka jawo hankalinsu. In sun yarda sun bi, to sun koma su ne masu gani ba makafi ba, su ne waɗanda ke cikin inuwa ba waɗanda a cikin rana ba, su ne waɗanda a cikin haske ba waɗanda a cikin duhu ba, su ne rayayyu ba matattu ba. Mu yi ta roƙon Allah ya tabbatar da mu da waɗannan siffofi, mu yi ta gode mai da yasa aka haife mu musulmi, muka taso cikin musulunci. Wannan abu da mutane za su yi da sun sani da sun shigo musulunci. Mu ɗin nan babu da tabbacin inda ba ciki aka haife mu za mu shiga, ba dole ba ne inda ba ciki aka haife mu ba ya zan mun samu dubarar shiga. Don haka Allah muna gode maka da wannan babban ni'ima ta da ka halicce mu musulmi. Muna roƙo ka Allah ka tabbatar da mu a musulunci. Allah ka halicce mu musulmi ba mu roƙe ka ba, Allah ka ba mu aljanna muna roƙonka. Allah ka tsare mu da kafirci ba mu roƙe ka ba, kuma ka sa ba a mu kafirai ba. Allah ka tsare mu daga wuta, muna roƙonka tsari daga ita. Lalle kai mai ji kake, mai gani kake, mai ansa addu'ar bayinka kake. Ya Allah ka yi muna mu'amala da abin da kai ka cancanta, innaka ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Ya Allah ka kai muna mu'amala da abin da muka cancanta, mu masu zunubi ne, masu sabo ne, mun cancanci halaka ne, mun cancanci azabtarwa ne. Allah kada ka yi muna mu'amala da abin da muka cancanta, ka yi muna mu'amala da rahamarka, domin kai mai rahama kake. An nuna min lokaci yayi, kuma yau za mu karɓi taimakon marayu ko? Mun ce dama muna tsallake rana duka, amma waɗannan mutanen su ma ya kamata a nemi taimakon su. Daga bayan nan na fahimci wancan shekara akwai wanda suka musulunta kuma aka tara musu taimako, kuma wasunsu ba su ansu taimakon nan ba, yana nan gare ni. Sai cikin azumin gama ni tuna yana nan 100,000 da wajen goma ne ko wani abu, a 114,000, 114,000 na wancan mutanen da suka musulunta, wancan ba su tsaya suka ansa ba, yana gare ni. Don haka za mu sa shi cikin waɗanda za mu ba wa'annan. Ya yi daidai haka? Kun ba ni fatawa? In mun je inda Allah ya ce kuka bani fatawa? Tunda duk na wanda ya musulunta ne ko? Haka ba wani aka tara musu da suna ne ba, siffa ce an tara mu wanda suka musulunta ne. Su wa'ancan sun yi tafiya ba su tsaya ba, wa'annan suna nan. Don haka za mu ba su wannan, kuma za mu nema musu taimako na wani abu da muke iya nema musu. Don haka na? A wani za a yi yanzu? A yi na marayu yanzu ko a yi nasu yanzu? To shikenan, yanzu a yi nasu yanzu. Su kuma na marayu ga wanda suka turo na account, su kuma wanda aka tara a nan. Don haka cikin account na marayu ne, sai kuma wanda zai turo musu wani abu cikin account yana iya turo musu ta, wanda zai turo musu wani abu cikin account ya ce na wanda suka musulunta, sai ya specifying, sai ya ce wannan na waɗanda suka musulunta ne. A 000 guda uku 158 2488 Jaiz Bank. A nan taimakon waɗanda suka musulunta ɗin guda huɗu za mu yi, amma a Jaiz Bank taimakon marayu za mu yi, sai in wani ya yi specifying ya faɗi cewa ga shi ga waɗanda ya turo ma, ya ce shi na waɗanda suka musulunta ne, to wannan za mu bar shi na waɗanda suka musulunta.
Ɗayyib, akwai tambayoyi da muke ansawa? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, yarinyar da ta kai shekara 15 ba ta fara al'ada ba, ya wajabcin azumi yake a kanta?
Duk wanda ya shekara 14, ko ya ga alamun balaga ko bai ga alamun balaga ba, ya balaga, ya isa sallah. Akwai alamu na balaga da ake gani, misali akwai mace ta fara haila, akwai mafalki ga namiji da mace, akwai fitowar gashi, tsirowar gashi, duk alamu ne. So akwai shekaru 14. Saboda mi shekaru 14? Saboda lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sansan ya hana wasu sahabbai su halatta, kamar Zaid bin Thabit, kamar Abdullahi bin Umar da sauransu, ya hana su su halarci yaƙin Badar, suna ba su kai shekara 14 ba. Da aka zo yaƙin Uhudu suna da shekara 14, sai Annabi ya bari su tafi. Don haka wanda ya kai shekara 14 ya balaga, ya isa, ba dole sai ya ga komai ba, azumi ya wajaba gare shi, wallahu alam. Ana ta turo taimakon marayu, jiya an yi ta turowa. Akwai wani Muhammad Lawal Barau da ya turo naira miliyan 1.
Allah.
So akwai masu turo 2,000, 3,000, 1,000, dubu har 10,000, suna nan har 50,000, amma dai wannan ya turo naira miliyan 1. Su ne nake nema tun ɗazu in gaya muku, wallahu ta'ala alam. Bismillah.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah shi ƙara wa malam ilimi da taƙawa. Tambaya ta ita ce, malam, game da hadisin nan wanda yake magana akan nafilolin da annabi yake yi, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu an, wanda yake cewa fa ammal maghrib wal isha wal juma'a fa fi baitihi. Tambaya ta ita ce, shin ko mutum ya samu ya sallaci waɗannan nafiloli a masallaci?
Eh, abin da ya fi shine sallace su a gida, kamar yadda hadisi ya inganta, banda Juma'a. Ita Juma'a ya inganta kuma ya yi a gida, ya yi a masallaci. Don haka Juma'a duk inda aka yi dai ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ita magariba da isha'i annabi da asuba, Annabi sallallahu yana nafilar su a cikin gida. Wata rakata alfajar a gida yake kafin ya fita. Ba'dal magaribi in ya gama a gida yake tafiya yayi, ba'dal isha'i a gida yake yi. Na azhar kuma inda yake kafin azhar da bayan la'asar su kuma a masallaci yake yin su. Amma in mutum ya canza ya yi gida ko masallaci, wannan babu iskali. Yin su a gida ko a masallaci babin mustahabbanci ne. Akwai wanda karatu ke kama, za a yi karatu masallaci ya zo bayan magariba, kaga dole zai yi su a nan cikin masallaci. Akwai wanda in ya tafi gida mancewa yake, akwai wanda da masallaci ba gida zai wucewa ba, to gara ya yi su a masallaci, amma dai yin su a gida wa'annan ya fi, wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan Allah ya ƙara wa malam imani da ikhlasi tare da nisan kwana mai albarka. Don Allah malam, tambaya ta ita ce, shin ko dole ne idan ana sallah sai an buɗe speakers har ko ina ana ji, yana nufin tahajjud, ko da wannan ƙarar tana takura wa mutane kamar mara lafiya, masu al'ada ko jinin biki da dai sauransu?
A mun sha faɗi cewa sallar tahajjud bai kamata a sa lasifikoki su kai gidajen mutane ba, saboda akwai masu uzura. Sallah ce da ake ta nafila ta tsaya a cikin masallaci mutane su yi waɗanda suka halatta. Wani bai da lafiya, wani yana da tsananin aiki, wani ya yi sallah ta farkon dare ya kwanta kuma yana da incin ya yi haka. In aka sa lasifikoki aka ta sai tsakiyar ƙarshen dare, sai ya kasance an ɓata mai wani aiki da yake so ya yi gobe. So haka a ji tsoron Allah a daina, malamai suna fatawa da haka, wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta biyu ce, idan ana sallar juma'a za a ga mutane saman titi wato gwadabe, wasu kuma saman hanya, mutane ke wucewa ba dama ka wuce har sai sun gama. Shin wannan daidai ne?
Wannan in ba daidai ba ne, laifin kowa da kowa ne. Masallatanmu ba su ɗaukan mu, gaskiyar lamari kenan. Yanzu duk da in za a yi masallacin Juma'a wani zai ce mutane a raba musu kuɗi, amma masallatan Juma'a ba su ɗaukan mu. Babu masallacin Juma'an da ake iya sallah Sokoto ba a tare titi ko hanya ba. Me yasa? Saboda baya isa. Ya kamata kila a fara masallatan Juma'a da gidan sama hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, yadda ake masallacin Makka, ko da zai kwashe mutane. Asali baya halatta, baya kamata a tare mu mutane hanya ba ma a sallah a titi. To amma yanzu uzuri ne ya kama, babu yadda za a yi. Don haka yin uzuri ya kama, sahun ya sadu da masallaci, shi ma masallaci ne, sai a haƙura haka.
A yi haka ana bukukuwa ma a tare ma mutane hanya bale irin wannan. So da haka sai a yi haƙuri har ya kasance an gama. Ƙasashen da suka ci gaba inda ba a yadda a saba ma doka ba a haka. Don shi ba ku labari, a East London Mosque ɗai ana sallar Idi so huɗu aka sallar Idi. Za a yi sallar Idi 8:30, a yi 9:30, a yi 10:30, a yi 11:30. Kowane an zo an yi an gama a tafi. Saboda yawan jama'a kuma can ba a yadda, ba mai yadda ka hau titi, kai ma ba ka yadda ka hau titi, ka san ya saba ma doka. Don haka an zo masallaci ya cika saura sai ku koma gida, bayan awa 1 sai ku zo kuma ku yi, kuma ku yi, kuma ku yi. Wannan normal ne, rashin abin nan ne. To amma irin nan bai yiwuwa a yi haka da irin nan fauda ce, kowa an saba ta kawai sai a hankali kawai. Don haka kawai a yi haƙuri a tare maka ran Juma'a, kuma a yi tunanin ya za a yi a gyara gaba ɗaya, a gyara fauda ya kasance cike da za a gyara. Masallatan Juma'a suna buƙatar a yi musu hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, wanda za su gina masallatai fi sabilillahi. Sai dai sai kun sha tsangwama da an gane ba hotel ne za ku gina ba, sai an ce ana cikin wahala za ku gina masallaci hawa uku. Inda kawai kuna iya ku yi kamar hotel ne kuke gina sai kun gama. Don shi hotel lahiya lau in kana ginawa kowa taɓa ma yake yi. Ko ka ce wajen wasanni ne kake ginawa za a ce kai an ci gaba Sokoto. Amma da ka ce masallaci ne za a gina, ce yanzu mutane na cikin yunwa za a gina masallaci. Bayan ga nan kullum hall hall ake ginawa na bukukuwa inda ake ta raye-raye, kullum hotels ake ginawa sabbi. Duk in ka zo kullum hotel ya cika, kullum wajajen wasanni ma yanzu aka buɗe wani musamman. Amma su duk lokacin da ake gina su kowa ya ƙoshi baya jin yunwa. Amma da an aza masallaci sai a ce mutane yunwa suka ji, yunwa suka ji, wayo Allah yunwa suka ji, Allah ya sauwaƙa.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga tambaya ta kamar haka. Malam, menene hukuncin maimaita jam'in sallah a cikin masallaci ɗaya? Sai kaga ana iya jam'i biyar a cikin masallaci ɗaya, shin ko yana halatta?
Bai kamata ba in ba inda adda uzuri ba ne. Inda adda uzuri kamar irin university, kamar irin ma'aikata, kamar irin kasuwa da kowa nan yake. Don haka wa'annan kamar irin masallacin da aga hanya, amma masallaci irin wanda a cikin unguwa kamata in ka zo nan baka samu sallah ba ka je wani ka samu sallah. Cikin dalilin da yasa ba a son a yi jam'i biyu a masallaci domin kada ya kawo rarrabuwa, kada wani ya dinga zama bai biyar kowa sallah. Don haka sai an gama sallah sai ya zo ya kafa tashi. Ƙauli mafi inganci in wannan ya tafi, in wannan ya koru, to ƙauli mafi inganci shine babu illa ga yin haka. Amma dai ka san lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa jam'i biyu, kuma ba a taɓa jam'i biyu na farilla a cikin masallaci dai ba. Jam'i na farko ake, in an gama ya taɓa zuwa ya iske an gama sallah ya je gida ya yi sallah ta. Ya taɓa iske wani bai samu sallah ba sai na Abubakar ya kama mai, amma sai na Abubakar yana nafila shi yana farilla. Amma dai mutum biyu suna sallar farilla ba a taɓa yi ba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wasu suna ganin haramun ne, wasu suna ganin makaruhi ne, inda mazhaban Malikiya makaruhi ne, wasu muhaqqiquna sun zaɓi cewa haramun ne a yi jam'i biyu a cikin masallaci ɗaya. To in dai ba uzuri ko lalura akwai ba, to gara ka koma gida ka yi sallar ka yafi. Wallahu ta'ala a'lam. Shikenan sai mu ce fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.